Akwai wata yarinya da ita da saurayinta har an sa musu ranar aure, auren bai fi sauran wata 2 ba. To yarinyan baban na bala'in santa, irin wanda babanni suke son yaran su nan, to ita duk ya fi santa a cikin yaran. Babanta kuma irin babba ne, mai kuɗi ne. So irin komai suke so suna samu, irin yan gatan nan ne. Saurayin nata yana da wani ƙani, sai ƙanin nashi sai yake ga mishi cewa yana fa jin maganganu a gari akan familin yarinyan nan. Sai saurayin ya ce shi ma tabbas yana ji, amma baya son ya mata magana ne kawai, yana son ya ji ko za ta gaya mishi da bakin shi. Sai ƙanin ya ce ya je ya same ta ya faɗa mishi, saboda irin wannan maganan bai kamata a bar shi ba. Shikenan sai saurayin sai ya je ya same ta, sai yake ce mata yana jin maganganu a gari, shin abin da yake ji gaskiya ne? Idan kuma har ta mishi ƙarya bata faɗa mishi gaskiya ba, wallahi zai fasa aurenta. Ita kuma yarinyar sai ta ji tsoro, ta firgita, sai tana tunanin ai ya ma riga ma ya san me suke son ya tambaye ta, kawai ya zo yana bugan ruwan cikin ta ne. Sai ta fara faɗa mishi cewa ka san matan babana biyu ne, like matan babanninta biyu ne. To mamanta ita ce uwar gida, sannan kuma a gurin mamanta su su uku ce, ita ce first born a ɗakin su. So sai babanta sai ya zo sai ya rabu da mamanta, and daman mamanta da kishiyar mamanta gidansu daban-daban ne, ba gida ɗaya suke ba. To da suna zaune a gidan, sai rana ɗaya sai ya kwashe su da ita da ƙaninta, sai ya maida ta gurin kishiyar maman. Dan yi shopping gaba ɗaya ma gida, wani lokaci kuma zai kwashe ta gaba ɗaya da ƙanninta har da yaran kishiyan su tafi. Wani lokaci ma har da ita kishiyan yake ɗaukan ta su tafi su je su yi shopping. To sometimes haka kamar in suka je gurin wasannin yara haka, za a kira shi haka, sai ce to ta zo, ita ta zo ta raka shi su je su dawo, ita kishiyar maman ta zauna da yaran kafin su je su dawo. Sai wata rana sai ya zo ya ce ma matan zai kai ta, za ta yi wani exams, amma za ta yi kwana 3 kafin ta dawo. To da ta tafi ta dawo, sai tana ta wasu irin dai ciwuka ciwuka haka. So sai ita kishiyar mama ashe tana ta zargin yarinyan, bata gane wannan yanda baban yake bala'in son yan shi, sai tana zargin kamar wani abu yana faruwa a tsakanin su ne. So bayan ya dawo da yarinya har kwana 2 tana ta dai wannan dan ciwuka ciwukan, sai ita kishiyar maman sai take tambayan yarinya, "Me ke damun ki?" Sai ta ce ba komai. Sai ta ce a ta gaya mata gaskiya. Sai ta ce ba komai, zazzaɓi ne kawai yake damunta. To sai kishiyar maman bata yadda ba, tana tashi ita kuma sai ta tafi family in mijinta, dangin mijinta kenan, baban yarinyar. Sai ta ce musu ai ita bata yadda da wannan relationship in mijin da yarinyan ba, abin da yake mata yayi yawa, saboda haka gaskiya tana zargin fa anya mutumin nan kamar yana lalata da yarinyar shi. Su kuma dangin miji sai suka fara cewa ai kuwa hassada take yi, saboda sun ga yarinyar nan baban na bala'in santa, kuma dan uwanta bata gidan ne, saboda ta ga ita kishiya ne bai san ƴaƴanta haka, shi yasa za ta zo ta faɗi irin wannan maganan. Me zai shiga tsakanin ɗa ya da uba irin wannan? Kun san abin ku da neman aure. Daga nan ne inda kanin saurayinta ya ji labarin cewa wani abu na faruwa kishin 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 a family in, saboda sanadiyar dangin mijin, dangin babanta, magana magana har ya fita. Kun san kuma gulma, har ya kai kunnen saurayin da za ta aura. Sai ce to ya ji. Da bayan ta gama gaya mishi wannan, sai ce to ya ji, yanzu dai yana son ta gaya mishi gaskiyan lamari, saboda shi wallahi in bai ji gaskiya ba, ba zai aure ta ba. Saboda tana son saurayinta sosai kuma ta yi trusting in shi, sai ta ce mishi gaskiya abin da ke faruwa, babanta yana lalata da ita, sannan a yanzu haka ta zubar da ciki so huɗu kenan. Ko sun da ya ɗauke ta wannan exams ɗin da ya kai ta ta je ta yi, ya kai ta ne an zubar mata da ciki, sai ya ɗauke ta ya kai ta ɗayan gidan asalin mamanta inda da suka zauna, a nan ta yi jinyanta har na kwana 3, sannan ya dawo da ita gidan. To lokacin har lokacin jikinta bai dawo yanda yake ba ne, shi yasa daman kishiyar maman kuma ta daɗe tana zarginta, in ta ga abu za ta ce mata menene ya faru, bata taɓa faɗa ba. Amma wallahi ita gaskiyar magana ga shi abin da ke faruwa da ita. Shi kuma saurayi yana gama jin wannan almara ya ce to shi kam sam da ba Allah ya haɗa in ba da shi ba, shi kam ya fasa auren yarinya. Ya gaya mata kirkiri ba zai iya auren ta ba. Har magana dai ya koma familin ta cewa gurin babanta da kishin mamanta saurayi fa ya janye maganan aure. Da aka yi bincike aka gano me ya faru da ya ce ya janye binciken maganan aure, sai aka gane cewa ga abin da yarinya ta faɗa, shi kuma shi yasa ya ce ba zai aure ta ba. To sai baban sai ya ce shi kuma sai ya yi shari'a da yaron, saboda bai san me yasa zai mishi wannan sharrin ba. To kun san shari'a da babu evidence. Sai baban sai bai ɗau ƙarfafa maganan ba, kawai ya bar magana ya wuce. Ita kuma yarinyar tun ranar da maganan ya shigo familin ta cewa saurayin ya fasa aurenta, tun daga ranar ta sa kafa ta bar gidan babanta. Har yau wannan labarin da aka bani nake baku nima ba a ga yarinya ba, bata kuma koma gidan babanta ba. Ni yanzu ban ma san ma me ma zan faɗa ma akan irin wannan abun ba, saboda ni kai na labarin nan ya girgiza ni. Wallahi labarin nan da gaske ne ya faru, da gaske ne ya faru. Amma a ce uba uba da ƴar shi, kai Allah ka mana mai kyau. Allah Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zuciyar mu. Ai gaskiya idan Allah ya baka iyaye nagari ka ce alhamdulillah.
Iyaye na gari su ne komai wallahi, su ne ƙarfin rayuwanka da komai naka. Gaskiya mu muna alfahari da iyayenmu, alhamdulillah. Allah kuma ya haɗa kowa da partner na gari. Allah, wallahi rayuwar nan abin tsoro ne. Abin tsoro ne rayuwar nan. Kai, Allah ya kyauta.